To an ce dangance ga matsalar jihar Zamfara, in wannan ce, ai me hana su zauna da gwamna? Akwai wani wanda ya isa ya zo ya ce ai wani abu in ba gwamna ba a cikin jihar Zamfara? Wannan kawai sun yi zama ne domin ganin jam'iyyar su ta rikice, an dakatar da wannan, an dakatar da wannan, rigima ta ɓarke tsakaninsu, amma ƙarya suke yi da su yaransu da duk wasu masu yaɗa cewa wai sun zauna domin matsalar jihar Zamfara. Wannan ƙarya ne.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Farar Aniya Laya, shirin da ya saba kawo muku abubuwa daban-daban ta ɓangaren siyasa a nan gida jihar Zamfara da ma sauran jihohi maƙota. Mun saba kasancewa da ku tare da waɗansu wato baƙi, musamman 'yan gwagwarmayar siyasa da kuma waɗanda suke riƙe da madafun iko. A wannan karon muna tare da wani matashin ɗan siyasa wanda ya saba kasancewa a cikin wannan shiri, wato Honorable Bello Hussaini Magamin Diddi daga ƙaramar hukumar mulki ta Maradun a jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da shigowa.
To masha Allah, barka da warhaka, barka da wannan lokaci.
A Honorable, ka saba wato kasancewa da masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri a dangane da waɗansu abubuwa da suka taso, musamman a wannan wato lokacin akwai abubuwa daban-daban, hirarraki na 'yan uwanku 'yan gwagwarmaya tun daga fatin wato adawa da kuma wanda yake na gwamnati. Ba mu san da me kake suka ainihin soma a cikin wannan shiri ɗin ba.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A Malam Ashiru da 'yan uwa masu saurare da masu gabatarwa a daidai wannan lokaci, ina muku barka da warhaka da masu kallon mu. To alhamdulillahi, abin da zan fara da shi, akwai wani bawan Allah da ya kira kan shi da mai magana da yawun ƙaramin ministan tsaro a tsohon gwamna Matawalle, wanda yake maganganu, kusan in ce maganganu ne dai babu gaskiya, wanda ya shahi adawa ce da kuma hassada da kuma zafin kayi, wanda shekara ɗaya kenan yana damuwarsu kuma har yanzu yana masu tasiri a jikinsu.
Shin wane ne wannan?
Akwai wani wanda yake kiran kansa Dr. Shinkafi something, suna ne ma ni ban yi.
Suleiman Shu'aibu Shinkafi.
Yawwa, to kai kanka, kai da kake dan jarida, kai za ka riƙe suna ne, saboda ni ba ne da lokacin da ma zan riƙe suna ne, ban ma ɗaukai ya san abin da yake ba.
Shin me ya ce shi?
To alhamdulillah, abu na farko wanda ya fara magana, wanda yake magana cewa mun kai matsayin da ya kamata a gwamnatin tarayya ta turo da sojoji domin su anshi jiha daga hannun Dauda Lawal Dare. Wannan magana mun yi tir da Allah wadai da ita, bisa shi bai san abin da aka ce ma doka ba, ko kuma in ya san doka bai san abin da ya kamata ya faɗi ba, ko bai san abin da zai je ya dawo ba. Wanda wannan kuskure ne a ganinmu a turbar da muke da ita ta dimokuraɗiyya. Kuskure ne ka ce a zuwa anshe jiha, wanda kowa ya sani jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Kaduna da Neja har Filato ma, kai duk jihohin nan kusan in ce suna fama da matsaloli na rashin tsaro, wanda bai ga inda yake da ƙyashi da gwamnan ba da talakawan jihar da suka yi ruwan ƙuri'a suka zaɓi gwamnan nan sai jihar Zamfara, jihar da suka sha kaye, wai a zo a anshe jiha a ba sojoji, wanda mun sani cewa gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare yana iyaka ƙoƙari ne domin ganin jihar Zamfara ta ɗauki saiti, wanda mun sani ana saƙa ne wasu na warwarewa. Mun sani Dauda yana iya kai ne, amma akwai mutanen da suke yin zagon ƙasa domin ganin kar a samu tsaron, domin sun sani da cewa idan aka samu tsaro a jihar Zamfara su matsala ce gare su. So mu kuma mun sani.
Shi Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, a matsayin shi na ɗan jihar Zamfara kuma ɗan asalin ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, wadda ita ma tana daga cikin yankunan da suke wato ɗanɗana kuɗar su a hannun waɗannan ɓata gari 'yan ta'adda. Shin ba ganin cewa wannan wata hanya ce da yake ba da shawarar cewa a bi domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan ta'addanci da yake addabar jihar?
Wannan ba hanya ba ce.
Me yasa ka ce haka?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, a Niger sun yi juyin mulki.
Sun cire shugaban ƙasa na farar hula, sun sa na soji. So har yanzu ina tabbatar maka Nijar har yanzu ba a zauna lafiya 100% ba.
Amma ya ragu.
Ah, ya ragu, amma dai ba a zauna lafiya 100% ba. Wanda misali abin da nake so in tabbatar maka da cewa ainihin gwamnan jihar Zamfara ya tashi ya je har gaban shi shugaban sojojin sama na ƙasa, ya je zauna da suwa, kuma aka kira su aka yi sulhu akan cewa kowa ya yi abin da zai yi domin ganin ya taimaki jiha ta, da shi da ƙaramin ministan tsaro da kuma shi babba minista mai dogon wando da kuma shi mai gajeren wando. Wanda an yi kowa ya yi cewa ya alkawali cewa zai taimaki jiha, zai taimaki jiha. Wanda har yanzu mu ba mu ga wani taimako da matsayin Matawalle yana ministan tsaro ya kawo ma jihar Zamfara ba, wanda cikin kashi 100 babu ko kashi 1 wanda Matawalle ya yi na taimakon jihar Zamfara da wani sojoji ko kuma da wani magana, wanda har yau an ɗauki mutum sama da 200 a local government ita Maradun cikin sati ɗaya, amma har yanzu Matawalle ba shi wannan da yake kiran kanshi cewa shi mai magana da yawun Matawalle ne, ai ban ji inda ya zo ya ce yana jajanta ma al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Maradun ko su daidai ko dan albarkar Maradun na an kahin Bello Matawalle, ko nan ɗaya ban ji ya wannan magana ta cewa yana jajanta mutane kuma yana tabbatar musu kaza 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 kaza, ko ƙarya ce ban ji yayi ba. Saboda haka wannan abu ba yayi bane dan yana kishin jihar Zamfara, yayi ne da wata manufa, yayi ne da zafin kayan da suka ji da shi, kuma yayi ne ya gane cewa in ba gwamnati bai iya riƙe kai ne.
To amma shi wato ministan tsaro dan yana matsayin minista yana da hurumin da zai shiga jiha ya yi aiwatar da wani abun tsaro ba tare da sahalewar shi gwamnan nan ba, wanda yake shine matsayin chief security na jihar shi.
Ka taɓa jin Matawalle ya ce ya nemi Dauda akan cewa zai taimake shi akan harkar tsaro, Dauda ya ce bai so? Babu wannan. In kana da Dauda, hasali ma abin da ya ce, ɗan jihar Zamfara duk taimakon da yaka ganin zai iya kama jihar Zamfara domin a ci gaba, kowane fanni ne na ci gaba, ballantana ma tsaro, ya ba da dama kuma ƙofa buɗe take. Har yanzu tun daga shi kai ne har Yariman Bakura har Abdulaziz, dukkansu babu wani wanda ya zo ya taka wata rawa gani domin ganin cewa jihar Zamfara jihar gada ita dai ce jihar mu. To Dauda, ga mu mun zo mu taimake ka ta hanya kaza, mu taimake ka ta hanya guda. Kawai sun yi zaunan su, sai Dauda Allah in Allah bai bashi nasara ba yayi abin da ya kamata zuwa 2027, kawai su zo su ce ai ga Daudan nan, mun ce muku bai iya ba, ƙarya ce, bai iya, bai iya, kawai haka suke.
A kwanaki biyu nan da suka gabata an hango wannan tsoffin gwamnonin, kamar shi tun daga shi Sanata Ahmad Sani Yerima da shi a tsohon gwamna Abdulaziz Yari da ma shi kan shi a Matawalle ɗin da Mamuda, sun zauna sun tattauna, an ce dangane da sha'anin abin da ya shafi tsaron jihar Zamfara ne. Shin kun samu wannan labari?
To an ce dangance ga matsalar jihar Zamfara, in wannan ce, ai me hana su zauna da gwamna? Akwai wani wanda zai isa ya zo ya ce ai wani abu in ba gwamna ba a cikin jihar Zamfara? Wannan kawai sun yi zama ne domin ganin jam'iyyar su ta rikice, an dakatar da wannan, an dakatar da wannan, rigima ta ɓarke tsakaninsu, amma ƙarya suke yi da su yaransu da duk wasu masu yaɗa cewa wai sun zauna domin matsalar jihar Zamfara. Wannan ƙarya ne. In za a zama akan matsalar jihar Zamfara, a zo jihar Zamfara tare da Dauda Lawal Dare, a zauna da shi domin ganin matsalar jihar Zamfara. Amma ya za ka koma ka ce gidana ya lalace, kuma ka koma kasuwa ka zauna ka ce wai ka zauna domin ganin yadda za a gyara man gidana? Wannan magana ƙarya ce. Babu wani magana cewa sun zauna domin kawo wani maslaha akan matsalar jihar Zamfara. Wannan babu wannan kawai.
To don me suka zauna ku a tunaninku?
Sun zauna ne domin matsalar su ta siyasa. Wannan shine.
Shi Shi Dr.
Babu komai.
Suleiman Shu'aibu Shinkafi yana magana ne akan cewa wannan ita ce hanyar da ya kamata a ce an bi domin a ainihin saisaita al'amura, daga bisani in so sai a dawo da shi ainihin wato a gwamnan jihar, domin ba zai iya yaƙar su ba, ya kuma ce ba zai yi sulhu ba. To ba haka za a ci gaba da zauna ba, rayukan mutane suna ci gaba da salwanta.
To ai wannan maganar banza ce. Jiya ma ina tabbatar maka, ko shekaran jiya, Bukuyum, ƙaramar hukumar mulkin Bukuyum, garin mataimakin gwamna, an kashe ɓarawo 49 da sojoji da askarawa su suka yi wannan aikin. Wannan magana banza ce a ce ba a yaƙin ɗan ta'adda. Ba wai komai yasa hudan ga mutanen suka wannan abun ba suka ƙara ƙaimi, dan ana kashe su ne. Wallahi ana kashe ɓarayin nan. Akwai inda ake kashe su kuma su ma suna kashe mutane. Wannan magana ta gaskiya ce. Suna kashe mutane, ana kashe su. Wallahi jiya ina tabbatar maka na ga labarin kuma na ga garantin abin, ɓarawo 49 aka kashe.
So babu wani magana cewa wai Dauda bai yi ko kuma kaza kaza. Wallahi Dauda yana iyaka ƙoƙari ne, duk abin da ya kai na tsaro yana iyaka ƙoƙari ne. Amma illa akwai mutanen da ana saƙa suna warwarewa. Wannan shine. Amma magana cewa wai Dauda bai yi ko kuma ya ce bai sulhu da 'yan ta'adda, mu muna goyon bayan rashin sulhu da 'yan ta'adda, domin sulhu da su ba alkhairi ba ne. Sulhu da su din shine suka gane garin da ya kamata a ce ai wane mai kuɗi ne, wane mai kuɗi ne, ko kuma ana kawo kaza na, ana kawo kaza na. Wannan sirrin da suka samu shi yasa har kowace local government suna iya shiga su yi abun da suka ga dama, saboda wancan lokacin an ba su dama tun daga farkon local government har ƙarshen local government ɗan ta'adda na iya shigo ta ya yi abun da ya kaso ya hita. To shi ne suka ga an hana su wannan duk abin da haka ana yi. Hudan da ɓata garin da suke pushing ɗinsu, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, ai dole a yi sulhu da ku, sai a ce ba a iyawa. To wannan shine kawai, babu wani magana cewa wai ba a iya sulhu ko kuma ba a iya yaƙin su. Wannan magana banza ce.
Akwai wata magana da ta faru a yankin na ƙaramar hukumar Maradun tsakanin kantoman riƙo na ƙaramar hukumar da kuma waɗansu 'yan siyasa dangane da wata gona. Kamar wani ƙarin haske za ka ma al'umma akan wannan?
To alhamdulillah, alhamdulillah. A yau kamar yadda ka sani mun yi zama akan wannan gona da ta shahi ɓangaren shi fati. Aka tabbatar mana da cewa party chairman shi yake da dama, yake da hurumi, duk wanda ya ɗauki gonan na ya bashi da cewa ya je ya noma, ya je ya noma. Domin ita gona yadda take, wato gona ce wadda mallakar gwamnati, wadda duk gwamnan da duk gwamnatin duk jam'iyyar da gwamna yake mulki a cikin jihar Zamfara, to wannan 'yan jam'iyyar su suke da hurumin da za su noma ta. Ka gane ku? To shi kuma kantoma, to ganin ba sa ga maciji da shi da wancan ba chairman na local government, Honorable Adamu Kantu. To bari tunda shi kuma matsayi ne na kantoma, bari amfani da dama tai ya nuna ƙarhi, wanda Honorable Adamu Kantu ya rarraba mutane za su je su noma, sun je an yi ruwa suna gyaggyara gona su yi huɗa da mi, kawai ya tura kansilola da mota 'yan sanda wai a je a kamo su. So kaga wannan abun wata ƙofa ce aka buɗe ta ɓaraka, a je a kama su. Na yi PDP, ka yi PDP, an man barazana, an ma barazana, ka zo ka ce a kama ni kuma saboda ƙasar gona wanda hanni kai, subhanallahi.
Shi kantoma shi yake buƙata ya ci gaba da amfani da ita.
Kantoman shi ya so ya rarraba gonar da shi ya da kansil nashi da sakatare nashi na local government, su kaɗai za su noma su. So shi kuma Honorable Adamu Kantu ya rarraba gonan nan, kusan mutum 20 zai amfana da gonan nan. Ba ruwa ne da baya siya ko kuma menene, in dai ya san kai jigo ne, kai ruwa kai tsaki a jam'iyyar nan, ya ce ka zo a baka ko kuyya 30 ne, ka je ka noma ka samu abin da zaka ba iyalinka. So kaga wannan akwai bambanci da wanda ya ce za a ba mutum sama da 20 ko 20, shi kuma wannan ya ce su shida ɗaya za su nomanta. So kaga akwai bambanci, kuma yana nuna damar shi. Wannan shine kawai muka zo muka zauna da shi mataimakin gwamna, kuma ya tabbatar mana da cewa gonan nan tana hannun party chairman, saboda gonan nan ta party ce, ta party ce, babu wani wanda zai ƙara takar da magana, kuma duk wanda ya tada maganan nan zai samu matsala da gwamnatin jihar Zamfara. Wanda na ji wani baƙauyen kamsila wanda bai san abin da yake ba, har ya furta wata magana akan ƙasar gona, ya yi fatar cewa Allah ya sa gwamnatin jihar Zamfara ta faɗi domin ba a bashi ƙasar gona ba. Mene ƙasar gona? Ana baka 350 a wata, aikin me kake? Baka ba kowa komai, amma saboda bakin ciki ka ce wai Allah ya sa gwamnatin Dauda ta faɗi saboda mataimakin gwamna bai goya muku baya ba, an yi zalunci. So wannan ina kira ga shi wannan kansila ya yi maza maza ya yi gyara akan maganar da ya, kuma ya hito ya ba gwamnatin jihar Zamfara haƙuri, kuma ya ba mai daraja mataimakin gwamna haƙuri akan maganganun da ya na rashin kunya, na rashin da'a, na nuna cewa shi ba mutumin kirki ba ne wannan.
A menene kalamanka na ƙarshe dangane da al'amarin da ya shafi tsaro da kuma sauran abubuwan da suka shafi jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, a kullum mu abin da muke cewa a yi gaskiya. In aka yi gaskiya an huta da mu. Ko ba haka ba? Shi dai matsala mun sani muna cikinta a jihar Zamfara. Kuma Allah shi muka roƙo ya yaye mana ita. So alhamdulillah, mai daraja gwamna, ina ƙara ba da shawara daidai wannan lokaci akan cewa huɗannan askarawan nan a ƙara ba su ƙwarin gwiwa da ƙara musu makamai da ƙara musu kuɗin shiga wanda za su iya su je nan, su je nan, su je nan, ba su da matsala wanda ya shahe ko ta misƙala zarratin. In ya zama haka, wallahi tallahi mutanen nan su kansu wallahi ɓarayin suna tsoron su.
Amma in ya zama a ce ko kuɗin da za su hau mashin ko kuma me su je su yi wani operation ba su da shi, to wannan ma matsala ne. Kuma sauran mukaman nan, muna ƙara kira ga mai daraja gwamna a mutuntawa da ganin cewa shi dattijo ne ko mai son jihar Zamfara da ci gaba, ya ƙara taimakon mutane da suka wahala. Akwai 'yan siyasa da dama sun wahala, a saka musu da alkhairi, su ma su je su riƙe mutanensu. Domin jihar Zamfara gyara siyasar ta, a ce ba a siyasa kuɗi, to alhamdulillah, mai daraja gwamna, ina tabbatar maka sai an yi maganin matsalar tsaro, domin ba yadda za a yi mutum yana cikin wani hali akan cewa an kashe mai gida ko kuma an kore mai bisashe, ka zo ka ce mai kawai yayi siyasa ba kuɗi. So su kuma wancan, tunda shi ba gaskiya kai wanda zai towa ba da kuɗin, dole za a bi shi. Saboda haka ina ƙara kira ga mai daraja gwamna, ina jinjina mai bisa abubuwa na alkhairi wanda yake kawowa. Ko yaushe in ya fita yana shigo da abu na alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taimaki jihar Zamfara, Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masu kallo da sauraron mu, a nan za mu ja birkin wannan shiri, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu da wani a wato ɗan gwagwarmayar da za mu tattauna da shi. A madadin jami'in da ya tace wannan shirin ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, sai ni da na jagoranci shirin, Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.